Har ana tunanin cewa ya ɓace a cikin kabari, ya zama ƙasa. Wa illam yabqa minhu illa azmu dhanab, ko da abin da ya rage a cikin shi ko ƙashin bindi ya rage, to wannan ba a ya mishi sallah. Wallahi yusalla ala ghaib, wurin Malik ba salatul ghaib. Wala yusalla ala ghaib ka ghariq, kamar wanda yake ruwa ya nutse. Wa akil saba, wanda kuma dabbobin daji suka cinye shi ma, tunda ba abin da ya rage sun cinye, ba a mishi. Ko o mayyitin fi ardil kuffar, haka nan wanda ya mutu a ƙasan kafurai, an je yaƙi ya mutu ƙasan kafurai, amma ba shahada ba kuma kun sani, kawai da ya mutu ne ƙasan kafurai da kuma musulmi ba su iya zuwa su mai sallah. Wa hukumu salati ala al-ghaib qila karaha. To me hukuncin ta da ce ba yi? Makaruh, ba a so. In kun ji makaruh a wurin Malikiya nan, makaruh, makaruh, makaruh ɗin nan, kusa akan menene? Makaruh alal bid'iyya, akan bid'a ba a yi, domin su ba su son bayan al'umma, bayan wa'yancan mu zo mu yi abin da ba sa yi. Kan haka ake gina mazhabin, shine ake kira as-salafiyya. Can ba sun ce amal bai aiki ba, ga hadis ko? Inda hadis da amal suka samu karo, wani ake bi a Malikiya? Amal ko? To amal salaf shine as-salafiyya. Amma masu ikirarin salafiyyan yanzu wane ne suke ɗauka? Hadisi ko? To wannan ba salafiya ba ne, khalafiya ne, ba sa koyi na gaba. Kun fahimta? So sun zo sun liƙe da wani suna akan ƙarya, khiyana ilmiya. Allah shi da mu. To qila karaha wa qila alman, aka ce a'a, man'i ne, an hana yin salatul ghaibi ala tahrim, cewa haramun ne. To wa salatuhu sallallahu alaihi wasallam bil Madina, to ai annabi ya salatul ghaib a Madina, ba shine hadisi ba? Ala Najashi, lokacin da sarkin Habasha ya rasu, yawma mautihi, ranar da ya mutu, bi ardi Habasha, shi kuma yana kasan Habasha, aka ce min khususiyatihi, abu ne wanda ke banta da annabi sallallahu alaihi wasallam bi dalili adami salati ummatihi alaihi sallallahu alaihi wasallam wa fiha a'zamur ragaba. To inda ana salatul ghaib, shi banzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, akwai mutane a Makka musulmai, akwai musulmi a ina? Yaman, akwai musulmi a Sham, a Iraq ba buɗe ba, akwai Makka. Inda ana salatu alal ghaib, da duk wa'annan musulmai sun yi ma annabi salatu alal ghaib fiha li a'zamir ragaba, domin a yi musu sallah, ba wanda ake son kwaɗayin amai kaman shi. To kuma ba a yi ba duka, domin ba sa bid'a sai an cayi. Wa aidan ko al'ard raf'at rufi'at lahu, wani kuma masu tawili suka ce a'a, ai ma ba salatul ga'ib yayi ba, dan ya ɗauka ƙasa, rufi'at lahu fa salla alaihi, sai ya hango shi, wa huwa shahidun lahu. Wato an ɗauka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa, ya ga Najashi da yake sallah ne yana ganin shi, qabla dafnihi, kafin a birne shi. Fa hiya kas salati imamin ala mayyitin ra'ahu, kamar dai sallar liman ne yana ganin mamaci, wal ma'mumun sun ma mabiya ba sa gani. Wala khilafa fi jawaziha, kuma babu wani saɓani, malamai sun ce in liman na ganin mamaci ba komai, sauran kuma su gani ba. Wa radda Ibn al-Arabi, amma Ibn al-Arabi akan wayannan ta'awilin guda biyu ya ba da raddi. Al-jawabain, wannan jawabai ne, bi anna kullan min al-khususiyya, duka khususiyya ce. War raf' yaftaqiru dalil, cewa an daga ƙasa annabi ya ga Najashi, yahtaju ila dalil wa laysa bi mawjud, babu kuma inda aka ci an daga. Wato Ibn Arabi yana cikin da yana zamanin nan da ya zama wani babban scientist. Allah kuwa, ilimi, kaifin basira, kaifin basira gare shi Ibn Arabi. Ba Ibn Arabi ba fa wannan dan sufi, a'a, Ibn al-Arabi al-Maliki.